Bayan ta haihu, Allah ya mata rasuwa.
Mama, yanzu Sumayya ta mutu?
Sumayya ta rasu. Sumayya ta rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na zalunci kai. Sumayya na cuci.
Gwajin takalmi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina cikin masifa wallahi. Sumayya ta mutu, na zalunce ta.
Ba ma ka ga komai ba. Tunda kai halinka ne haka. Kai ta ganin masifa kenan, kuma ka sani wacce ka zalunta ba ta duniya, balantana ta yafe maka. Zalimi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni na san haka zai faru.
Kuma dan Allah dan Annabi ku taimake ni, ku yafe mu. Wallahi tallahi rayuwata tana cikin barazana. Ni kaɗai na san halin da nake ciki. Dan Allah ku yafe mu.
Ni na san haka zai faru. Domin ran da Sumayya za ta rasu, ta la'ance ka, ta faɗi mugayen maganganu a kanka. Wanda wasu daga cikinsu ma ba zan iya faɗa ba.
Gwajin takalmi, a gwajin.
Ni dama na san Allah ba zai baka ba. Na san dole wata rana sai ka yi nadama akan abin da ka aikata. To amma duk da ba ni ka aikata ma haka ba, na yafe maka. Sai dai kuma ita wanda ka zalunta ta riga ta mutu. Sai dai ka je kuma ka ci gaba da istighfari.
Na cuci kaina. Na yi nadama. Na yi da na sani abubuwan da na aikata.
Mama?
Na'am.
To ni zan fita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene haka, Mubarak?
Nadiya? Nan ma kin biyo ni?
Ai na ka sani.
Wannan ita ce yarinyar da nake gaya muku duk inda naje sai ta biyo ni.
Ita ce wa?
Ta ce aljannar da nake gaya muku tana bibiya ta duk inda.
Aljana kuma?
Kware kuwa. Nadiya ce.
Tabbas ita ce Nadiya. Ita ce yadda Sumayya ta rasu ta bari a yakka ce.
Babana?
Ƴata?
Shi ne mahaifinki.
A'a, wannan ba ƴata ba ce.
Rayuwa in har ta zo da sauyi, ko da zafi ko kuwa da sanyi, duniya mai yin juye-juye, yau da daɗi wataran ta yi sauyi.
Abba Haidar. Abba Haidar. Haba Abba Haidar, ka tashi mu nonon irin bacci ne sai ka ci wanda ya sha wani abu. Duba ka gani, ka san ƙarfe nawa ne yanzu?
Wallahi gajeje ne wallahi. Jikina har yanzu bacci ne ke yawan damuna. Ina cika sai yanzu na kwanta wallahi.
Ka ga yanzu ka tashi ka yi brush, ka ci abinci, ka yi wanka, ka tafi office.
Na dai wanka kafin na ci abincin. Ina sa jama'a suna cikin ofis suna jira na.
A Abba Haidar, abinci za ka fara ci kafin kai wanka, saboda in dai har na bari kai wanka to ba za ka zauna ka ci abinci ba, za ka ce time ya tafi, ba za ka iya zama ba, office za ka wuce. Kaga tashi ka je ka fara cin abinci.
Da wanka dai kafin na ci abincin nan. Dai ya zama jama'a suna cikin ofis suna jira na.
Amma idan ka fara cin abinci, kaga na yi nasara, ban yi abinci ka ban mun ba.
Kamar ku ci sa ana jira na. Duk ina wanka ba zan tsaya cin abincin nan ba.
Ni da na san komai, kaga yanzu ka tashi ka fara yin brush ɗin. Fa'iza tana falo ta gama shirya maka komai.
Me take bata tafi makaranta ba?
Ka ji ka Abba Haidar. Ai su sun tafi hutu fa.
Ki sai yanzu bana iya gano komai wallahi. Waye ya kira?
Haidar, baƙon nan ba ce.
Ba suna?
Haka ne.
Kin ga ba ni ita na ansa kira.
Ta ma yanke. Wanda sai dai an ƙara kira yanzu dai ka tashi ka je ka yi abin da yake gaban.
Ko dai ba kwatancen ba ne ba. Me yasa to bai ɗauki namba ta ba ko dan bai san namban ba ne ba?
Ke fa kowa sani kowane lokaci za a iya neman mu da baƙon lamba. Saboda cigiyar da muka sa ko Allah ya sa an dace.
Haka ne, to Allah ya sa a yi dacen samun sa.
To, amin.
Abba Haidar, yanzu kenan kullum za mu zauna jiran kiran sababbin layuka?
Haka ne. Da ki san layina aka sanya a cigiya. Shi ko kowane lokaci za a iya kiran mu.
Na fahimta, Abban Haidar. Yanzu dai ka ga ɓata lokaci muke yi, saboda haka yanzu ka tashi ka je ka kammala da abubuwan da yake gabanka.
Zan yi, amma ko za ki iya bani wayan? Daga wane kira ne?
Abban Haidar, ka bar wayan nan tukunna, kaga kana da abubuwan da za ka yi, kaga ya fi dacewa ka fara aikata su kafin ka kula waya.
A'a, me yake faruwa?
Kin ga sake kira ko? Na tabbata kuma yanzu haka ƙila lambar ce.
Abba Haidar, sabon namba ce fa. Ba mamaki ita ce.
Kin ga, miƙo mana a kiran nan.
Gashi Abban Haidar. Amma ka tabbatar da cewa ka fito yanzu saboda abubuwan da zaka karya zan je in tabbatar da an gama kammala su baki ɗaya.
Hello?
Ina fatan da Kamal nake magana, abokin Mubarak ko?
Da wace ce nake magana?
Wace ce ita?
Da kike magana. Wace ce ke ɗin?
To, masha Allah, na ji daɗin hakan kuma na ji muryarka tana nan yadda take bata canja ba.
Sannan kuma menene dalilin da kika kira ni?
Ka daina sauri, za ka ji dalilin kiran nawa, ba ma dalilin kiran nawa ya kamata ka ji ba, dalilin zuwa na ya kamata ka ji.
Sanar da ni, ina sauraron ki.
Sunana Hafsat kamar yadda ka sani a baya babu jimawa kaɗan. Ina ɗaya daga cikin 'yan matan da Mubarak ya yi gwajin takalmi da su.
Me yake faruwa Abba Haidar?
Ya da salati haka mai ƙarfi kamar wanda ya gamu da tashin hankali.
Baiwa Allah, ke ɗin wace ce?
Barazana ga rayuwarka kai da Mubarak.
What? Ban gane ba.
Kaga, ba tare da wani ɓata lokaci ba yanzu haka ina ƙofar gidanka. Ka zo ka same ni kafin na wargaza komai. Kana ji? Ban da lokacin da za mu ɓata saboda na zo daga wuri mai nisa. Ka fito mu san abin yi saboda ina buƙatar wurin da zan huta.
Ta kashe.
Abba Haidar, ina za ka?
Ina zuwa don Allah.
Abba Haidar. Ina kuma zai je?
Rayuwa in har ta zo da sauyi, ko da zafi ko kuwa da sanyi. Duniya mai yin juye-juye.
Yaya, sanda fito. Ah, lafiya?
Ina zuwa, ina zuwa.
Yau da daɗi wataran ta yi sauyi.
Gwajin takalmi ya bar shi da kunci.
Ko dai an ga yayi Mubarak ne?
Ina Mubarak ɗin?
Amanti, an ga yayi Mubarak ne?
Ban da masaniya hakan, ni dai kawai na ga an kira shi a waya ne ya fita a fusace.
Idan haka ne kenan muna da buƙatar bin bayansa domin jin inda zai je.
A'a, kan mu bi, saboda ko mun je yanzu nan yayi nisa.
Amma da duka alamu kaman ba da mota sai fita ba. Domin ban ji alamu ba.
Ni ma hakan na ji. Anya kuwa me yake shirin faruwa da mijina ne?
Ka fi ni sani, domin ku dukkan abubuwan da suka faru da sanin ka suka faru. Dan da bai zo da kai ba, ba ta yanda za a yi na yadda da shi har yi gwajin takalmi da ni ya ɓata min rayuwata.
Ke ga Hafsa, dan Allah ki daina faɗin wannan gwajin takalmi. Duk yanzu ko ya riga ya zama musifa.
Kamar ya ban gane ba.
Ba isasshen lokacin zan gaya miki wasu maganganu, duk ba mu da lokaci.
Mu ne kwan muke da lokaci, domin ku abubuwan da suka kawo ni idan har ban gama ba, babu ranar da zan rabu da kai wallahi.
Yau da daɗi wata ran ta yi sauyi.
Don haka dole ka sanar da ni me yake faruwa.
Ke haƙuri, dan Allah zan sanar da ke. Amma yanzu mu je tashar mota.
Tashar mota kuma? Kai ko me za ka yi a tashar mota?
Ni da ke za mu je tashar mota, da ke koma gida.
Kada ka yaudari kanka, domin ku yaudarar da kuka yi min a farko ba zan sake yadda da ita ku ƙara yaudara ta ba.
Kamar ya? Ban gane abin da ke nufi ba.
Abin da nake nufi, na riga da na zo, babu wanda zai mai da ni. Sai na gama abin da nake yi tukuna zan koma.
Dan Allah Hafsa, kai ki mai da hannu agogo ba. Dan Allah ki taimaka ki rufa mu asiri.
Duniya mai yin juye-juye.
Mu koma baya layi shi mu magana.
Duk wani wayanka ka gama, yanzu lokaci na ne Kamal.
Ya zan yi da kaina, a ina zan kwana, Rabbani na to.
Dama ai na gaya miki, ba za mu taɓa mu same shi ba, ina da tabbacin yanzu duk inda yake ya riga ya yi nisa.
Wallahi Fa'iza gaba ɗaya a rikice nake, na rasa menene ma yake damuna.
Anti, ni na san dole za ki rikice. Kamata ya a ce ma ki rikice ma fiye da yadda ma kike ciki ma a yanzu nan. Domin na san yanzu zuciyarki akwai kokwanton wasu abu guda biyu.
Kamar me fa?
Tunda kika ga mace ce ta kira shi, dole yanzu zuciyarki zai dinga gaya miki na farko wace ce ita, na biyu kuma menene dalilin ma da ya sa ma ta kira shi. Sai da na ce miki kan mu fito don Allah anti mu koma gida. Ki kwantar da hankalinki mu tafi.
Ke Laurat, ba ki da tausayi ne?
Ya Shamsu da aka yi.
Ba ki san kina da nauyi ba. Kin kama kin danne mata cinya sai kike sai wannan ciwo ya kama ta, sai kafa ta fara ciwo.
Kai ya Shamsu duka duka nawa nake.
Kin ga tashi ma ni na gaji. Tashi na fara gajiya tashi.
Haba Umma, ni kaɗai ce auta a gidan nan, fa in ban kwanta a jikinki a jikin wa kike so na kwanta?
To shikenan dan ke ce auta sai kuma aka ce ki ƙarasa ta?
Ya Shamsu wai yau ba za ka je shago ba ne ba? Na ga rana ta yi kuma baka saba kaiwa haka ba.
Au, kora ta ma kike yi?
A'a ko kaɗan ni ba koranka nake yi ba, na dai ga baka saba kaiwa wannan lokacin ba, amma in gida ne gashi nan kai ta zaman ka. Ni bari ma in shirya in tafi gidan Anty Jamila.
Wai ke ba kya gajiya da zuwa gidan Anty Jamila nan ne?
Kai ma dai ka tambaya.
Wata ran fa tafiyar nan fa ba tawa bace ni kaɗai.
Kin ga ba tambaye ki aka yi ba ko tafiya wace ce ko me kike zuwa yi. Sai kin dawo a dawo lafiya.
To ai na ga kana ƙoƙarin ka kware mun bayani, to na ga tafiyar nan ai ba ni kaɗai nake zuwa ba.
Ah, Umma, bari in tashi in tafi shago.
Na'am. Shikenan, Allah ya ba da sa'a.
Amin, amin. Laurat, idan kin fito, ki bi ta shago yana saƙon da zan baki kin ji?
Umma kin ji maganar ko? Kin ji maganar tana ƙoƙarin fitowa ko?
Ke dai ba kya gajiya da surutu.
Rabu da ita Umma. Kullum ita surutu surutu bakin ta baya yin shiru. Kin ganki ko? To Umma sai na dawo.
To, a da lafiya. Allah ya ba da sa'a.
Anti, don Allah ki nutsu ki kwantar da hankalinki. Babu fa abin da zai faru. Yadda ya fita cikin koshin lafiya, insha Allah haka zai dawo gidan nan cikin koshin lafiya.
Na kasa natsuwa da hakan. Ba ki ga yadda ya fita ba ne?
Na gani, amma fa ina so ki sani, yayi ba ƙaramin yaro ba ne. Kuma mu kyautata masa zato, zai iya yiwuwa abin da aka daɗe ana nema ne shekara da shekaru. Yanzu Allah yake so ya cimma burin.
Da na fi kowa jin daɗi kuwa in dai har abin da kike faɗa hakan gaskiya ne.
Insha Allah ma haka ne. Babu kokonto a kai. To amma yanzu tunda dai hankalinki a tashe ki, me zai hana mu kira shi a waya?
No, kan mu kira shi, mu ɗan bashi time dai tukunna.
To.
Mu je Awal.
Mama, yanzu zan tafi insha Allah, ba jimawa zan yi ba zan dawo.
To dan Allah kar ka je ka zauna.
Insha Allah yanzu zan je in dawo. Bari in je.
Da ka je inda na aike ka ka dawo gida.
To ba matsala.
Ka gani kaɗai ne a cikin gidan nan, ban son zaman kaɗaici.
To shikenan mama, sai na dawo.
To sai ka dawo.
A'a.
Assalamu alaikum.
Baki muka yi ne a gidan?
Ha, wa alaikum wassalamu. Zan da zuwa.
Hannu na yi zafi nauyi jakar nan.
A da gajiya.
Kin ga yanzu kin sami me taya ki fira. Kin ga har in je in dawo kina cikin farin ciki, ko ba haka ba?
Ga abokiyar zama ta zo, je ka, amma duk da haka kar ka daɗe.
Ba matsala, ina yini?
Na ma samu abokiyar
Ya
Lafiya lau,
hira.
gida lafiya lau.
lafiya lau.
Ba za mu shiga daga ciki ba, mu shiga daga ciki mana.
Mama, za mu shiga daga ciki.
To menene?
Amma da farko ina mai baki haƙuri akan abin da ya faru a baya. Dama aka ce duk wanda bai ji bari ba ba zai ƙi jin hoho ba.
Babu komai Zakiya. Ai ni na lura da duk irin halin da kika shiga na rashin jin daɗin zaman aure. Dan Allah kar ki damu. Ba wani abu.
Haka ne, mama, na gode da kika fahimce ni.
Kar ki damu Zakiya. Kin ga dalilin ma da yasa na ce ki zo gidan nan saboda kar ki zaman kaɗaici, saboda ƴar uwarki ba ta nan, ta tafi ƙasar waje.
Iyaye, babu madadinku a duniyan nan, babu abin da za a haɗa.
Kin ga wai hannan cikin gida ya zo, wai ni yake sanar da ni, wai har yana ganin ta a cikin gizo. Wai ni yake gaya muwa dan bai da kunya.
Kuma dai mama,
Kuma da yake kin ga alhaki ba wasa ba ne, sai yayi ta bin sa.
gaskiya ne mugunta ba shi da kyau mama. Amma wannan darasi ne ga duk ɗa namijin da yake gwajin takalmi ga 'ya mace domin ya lalata mata rayuwa. Wannan zai zama darasi a gare shi.
Ni dai na san duk wa'innan abubuwan da suka faru ba wani abu ba ne, kin jin maganar iyayenki da kika nace sai kin auri Mubarak duk shi ya kawo haka.
To yanzu mama, yaushe Nadiya za ta dawo?
Ba jimawa za ta yi ba. Kin ga duk wa'innan abubuwan nan ba da daɗewa ba za ta dawo.
Gaskiya mama, ya kamata dai ta dawo. Duk ni ma idan tana nan sai na fi jin daɗin zaman gidan nan.
Zakiya, wai kina nufin yanzu mijinki bai biyo baya ba duk tsawancin wannan shekaran?
Wallahi ko mama, bai biyo baya ba.
To kuma sai na ga ya kamata iyayenki su sauko akan wannan magana. Duk sai a yafi juna, komai mai wucewa ne.
Gaskiya ne mama. Dama sakamakon da mutum zai samu a rayuwarsa kenan, duk wanda ya ƙi jin maganar iyaye wallahi dama abin da zai biyo mai baya kenan.
Kin ga babu damuwa, ki kwantar da hankalinki mai zaman mu a nan gidan. In ya so na je in same su, duk abin da ke akwai insha Allahu za a sasanta.
Haka ne mama, duk abin da kuka yi daidai ne.
To shikenan, babu damuwa, yanzu mu shiga da jakan cikin ɗaki.
Duk daga wani lokaci abubuwa da yawa sun faru. Sakamakon wannan ne har ya kwanta kan gadon asibiti. Bacin an sallamo shi shine ya samu dama ya tsere da shi da 'yar shi. Har yanzu ban gansu ba.
Kaga Kamal, duk wannan tatsuniyar taka da kake karantawa ba wani kawai jinsu nake ni, ba wani yadda ne da su ban gaya ma gaskiya yauwa.
Da gaske abin da ke gaya miki wallahi iya zuciya na haka ne.
Kana ji Kamal, ni fa yanzu a halin da ake ciki Allah ɗaya kaɗai zaka gaya min na yadda da shi. Duk abin da zaka zo ka faɗa min ko ya kwanta a asibiti ko ya kwanta a ina ne duk bai dame ni ba, kawai ni in ma san yana ina in ma gan shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kana ji haka yanda kake salatin nan naka da sallar lami ka gama tas, yanda kuka rusa min farin ciki na, haka kuma sai na rusa naku farin cikin.
Janga Hafsat, ki fahimtar da ni abin da ke nufi, dina biya miki buƙatar ki, hankalin ki kwanta.
Abin da nake buƙata a wurinka kake son sani?
Ki fahimtar da ni abin da yake nufi don samu kwanciyar hankali.
Ina son duk inda zaka je ka nemo min Mubarak, ka je ka nemo shi.
Me kika ce?
In har kana so in rabu da kai, to dole sai ka nemo shi. Idan kuma ba za ka nemo shi ba, ina nan tare da kai har abada.
Kin kusan abin da ke faɗi?
Ai ka san ni ba mahaukaciya ba ce, da hankali na sarai. Dan inda ban da hankali ma ba ta yanda za a yi gwajin takalmi da ni.
Hafsa, dan Allah ki canza wani abu, amma abin da ke buƙata a gare ni ya mun nauyi, dan Allah.
Wai kamar ya, wai ka manta irin illar da kuka yi min ne?
Shikenan, mu je za tafi da ke, sai na kama miki hotel ki zauna, sai mu ci gaba da neman sa tare da ke.
Hotel fa na ji kake cewa.
Eh ma, hotel ne kawai da ce na kama miki, nan ne za ki iya zama, ko ku kina da yawa a Kaduna ne?
Ba wanda na sani ni kam sai kai a yanzu.
Shi yasa na ce miki mu je hotel din.
Ka san Allah Kamal?
Ko ba baki wani amsa ba, ki san amsar ta.
To wallahi ba zan zauna a hotel ba.
Ban gane ba.
Kaga gidanka nan da muka baro da kai?
Me zai faru?
Can zan zauna, babu abin da zai hana ni zama a cikinsa, cikin iyalanka.
What?
Yes, can zan zauna domin ku zamana a gidanka shine zai sa ka kai abu cikin lokaci, saboda duk abin da ya faru da saninka ya faru.
Anti, bari in tashi in je in ɗebo miki ruwa. Ki sha magani ko za ki ji sauƙin wannan ciwon kan da ke damunki.
Na gaya miki ciwon kaina ba da na shan magani ba ne, kin fi kowa sanin abin da yake damuna.
Amma anti, idan kika sha maganin nan ba za ki samu ma har bacci ma ki.
Fa'iza kenan, na gode da kulawar da kike bani. Kin ga, je ki ciki ki ɗauko min wayata.
Ya bar shi da kunci, gwajin takalmi mai sanya maraice.
Dan Allah Hafsat, kar zuwanki ya zama barazana a rayuwata.
Kamar ka manta abin da na faɗa maka kenan tun sanda muka yi waya ko?
Ni a tunanina abin da na aikata bai kai matsayin abin wani hukunci haka ba.
Idan har akwai wanda zan makale wa kai ne, dan inda Mubarak ne shi kaɗai ya zo wurina, ba zan amince da shi ba.
Duniya mai yin juye-juye.
Amma da na ga kamalar ku sai ya amfani da kai sai ya cutar da ni. To idan ka manta bari in tuna maka. Kwanciyar hankali ya ƙare muku tsakaninka kai da Mubarak.
Gwajin takalmi, gwajin.
Ya dai kake kallo na? Ka ɗauki wayar mana. Me za ka kafe ni da idanu?
Matata ce take kira na, don na tabbatar yanzu hankalinta a tashe yake.
Wani ai bata shiga tashin hankali ba. Sai idan ta ji dalilin zuwa na shine ma hankalinta zai tashi.
Me?
Ha anti, lafiya?
Bai ɗauka wayan ba.
Shi yasa na ce mu ƙara yi masa uzuri. A saurara a ga ta inda zai fito. Anti, kar ki manta fa yaya ya fita a gidan nan ko wanka bai yi ba, bare cin abinci. Na san duk inda yake yanzu hankalinsa yana nan gida. Zai dawo insha Allah.
Oh Allah, ko ina mijina ya je oho?
Ina nan tare da kai zaka bata amsan dalilin da yasa na zo wurinka.
Hafsa, baya abin da kika buƙata tare da ni, wallahi ko ne zan iya miki. Din ki fita a cikin raina, ki fita a cikin al'amurana gabaki ɗaya.
Wai me yasa zuciyarka take yaudarar ka akan abin da ba zai yiwu ba ne ba? Abin da nake so ka sani, rabuwata da kai ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda haka kar ma ka mai da hannun agogo baya. Sannan kuma idan kai baka shirya kai ni gidanku ba, ni zan kai kaina. Kaga kenan tunda baka kai ni alalima ba, ni kuma zan je a ta siffar da bata dace ba.
In na kai ki gidana, In ce cewa
‘Yar uwarka mana.
Mata na ba wanda bata sani ba duk a cikin dangina.
Duk da haka zaka gaya mata ni ce wacce bata sani ba. Kaga abin da ma ban faɗa maka ba shine a yanzu haka ina ɗauke da cikin Mubarak wanda ya yi min.
Ban gane ba, mutum da baya na tsawon shekara guda.
Kaga idan kuma baka yadda ba ga shaka tafi nan za mu iya zuwa a yi gwaji.
Ta yi haka ya faru?
Lokacin da abin ya faru na ji alamun ina da ciki, da na yi mai magana sai muka je don a zubar da cikin. Ashe cikin bai zubu ba. Ya kwanta sai yanzu ya tashi. Dalilin zuwa na neman sa kenan, da ban same shi ba kuma na same ka.
Rayuwa in har ta zo da sauyi, ko da zafi ko kuwa da sanyi, duniya mai yin juye-juye, yau da daɗi wataran ta yi sauyi.
Zakiya.
Na'am mama.
Me yake faruwa? Dan da na fita ba haka na bakki ba.
Ba komai. Kawai wayar Mubarak ne na gwada. Ban same shi ba. Ƙarshe ma dai na ƙara kira wayan a kashe.
Wai ma tukuna. Tun da kuka rabu da shi, ya taɓa kiranki a waya?
A'a, ba mu taɓa waya da shi ba tun da muka rabu.
In bai kira ki ba ke ba za ki kira shi ba?
Duk gaggawanki dai aiki a jira ya kira ko baiwa Allah ko ke zaki ta kiran shi. Wannan ai zubar da aji ne.
Haka ne. Dan ni zaman da nake ma duk a tunanina zai mai da ni ne. To amma gashi wanda ma baya neman ka a waya balle ba. Shikenan.
Amma dai kin san ko me zai faru ba za ki taɓa komawa gidansa ba. Dole sai kin jira ya zo ya yi biko tukunna za a tafi da ke ko?
Ka gani kaina abin da na gaya mata kenan, amma ai ka san akwai yaranta.
Tukunna ma wai duk wannan jimawar da aka yi ke kina jiran dawowar sa ne?
Ba ina zaman jiran ya dawo ya maida ni ba ne. Ina zaman jiran ya dawo ya ban takardana ne mama.
Bai kamata ki faɗi wannan maganar ba sam Zakiya.
Haka ne Awwal, gaskiya. Da gaske nake yi. Domin zuciyata ba ta tunanin zan iya ƙara komawa in zauna da shi. Abubuwan da ya mun na rashin kyautatawa, na rashin kyautawa da ni da iyayena baki ɗaya. Har ga Allah ya fita raina, ya fita raina.
Dukkan abin da ya faru, ai mama ta sanar da ni, kuma an ce min ya nemi yafiyarki, ki yafe masa mana.
Kaga, tsaya Awwal tsaya. Baka san komai ba ne shi yasa kake irin wannan maganganun. Kai ka san ba kowa ba ne ni irin dauriyan nan da na yi ba kowa zai iya yin irin wannan dauriyan ka gan shi haka lafiya lau ba. Baka gan shi yana tafiya yana magana shi kaɗai ba. Ai mu gode ma Allah kawai, Allah ya ba mu ƙarfin imani. Duk wani abu in baka sa imani ba, Allah kaɗai ya san halin da zaka tsinci kanka.
Ko me muka yi ai mu ma muna neman yafiya a gun Ubangiji, kuma yana yafe mana. Ke me zai sa ba za ki yafe masa ba?
Ni ma abin da na gani kenan. Muddin zai dawo ta yafe masa.
Shi ne dai, shi kan shi rabuwar auren ba shi da kyau, menene amfaninsa?
To mama idan kuma bai dawo ba fa?
Zai dawo ma da yardan Allah.
Allah ya sa mama.
To amin.
Allah ya sa.
Tsawon wannan lokacin da muka ɗauka ba ma tare da Mubarak. Ya ci a ce yanzu ma in ji ba na son sa ya fita raina. Kuma hakan alamu ya fara bayyana.
Hafsat, sannu da zuwa, sannu da zuwa. Shiga, shiga.
Hafsa ce haka?
Wallahi ni ce Kamalu.
Yaya, dama kana bayan mu?
Ai na baya.
Zauna, zauna, Hafsat, zauna.
Wanda ya zauna.
Da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya.
Shahararren kamfanin nan mai suna Sunufa Agrochemical Limited ta tsaya tsayin daka don samar muku da takin zamani na feshi. Don haka maza garzaya ka nemi naka. Takin zamanin yana haɓaka amfanin gona, musamman masara, dawa, albasa, tattasai, kankana, tumatir da dai sauran kayan lambu. Abin nan ne da ake cewa dare ɗaya Allah kan yi bature. Idan ka yi amfani da takin zamani na Sunufa Agrochemical Limited, za ka kwashi garaɓasa don zai haɓaka amfanin gonanka. Ina kira ga manoma, musamman manoman wake, barkono, tumatir da makamantansu. Idan kana son ka kwashi amfani da manjagara, ma'ana ka ɗiba ka zuba a buhu, to ka yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer wajen fesa ma amfanin gonanka don ka kwashi garaɓasa. Don gudun samun shefi, ku yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer wajen wanke irinku. Idan kuka wanke iri da Sunufa NPK Fertilizer, shukanku za ta fito da inganci domin za ta baza rassa, ma'ana jijiyoyi a ƙasa, ta inganta, ka samu yabanya mai kyau. Wanda suke tunanin ƙasansu ya mutu, idan kuka yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer zai farfaɗo da ƙasan wajen domin samun albarka mai tarin yawa. Ku riƙa amfani da Sunufa NPK Fertilizer wurin fesa mu amfanin gonanku. Idan kuna yin haka duk bayan kwana 10, za ku samu rangwamen abin da kuke zubawa na taki aƙalla kashi 1 cikin 2. Don haka garaɓasa ne ga manoma.
A taki na garin nan da muke siyarwa akwai shahararre wanda ake ce mai Sunufa Fertilizer. Sunufa Fertilizer yana zuwa ne a mazubi kaman wannan, wanda wannan mazubin ana amfani da shi a gona kaman gonannakin da ake noman lambu irin su tumatir, attarugu, tattasai, kokumba, kankana da sauransu. Wanda insha Allahu idan ka yi amfani da wannan taki a gora mai girman lita 16 za ka yi goyo biyu da shi. In kuma ka yi amfani da gora mai girman lita 20 kamar irin su Jacto da Folmic da Wakot, za ka yi goyo ɗaya da shi. Wanda idan ka yi goyo ɗayan nan da shi a cikin kwana 3 zai canza kala insha Allahu. Idan amfaninka yana jan ganye ko ganyen yana faɗi ko yana wani yanayi mara kyau, da zaran ka fesa wannan taki mai albarka, in Allah ya so ya yarda wannan gona naka za ta canza da yardan Allah.
Sunufa NPK Fertilizer, riba ga manomi. Sunufa NPK Fertilizer, riba ga manoma. Don haka maza ka samu Sunufa NPK Fertilizer don haɓaka amfanin gonanka.
Ga araha kuma ga sauƙi, siyan nagari an ce kuma mai da kuɗi gida. Manoma ga damar ku sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya. Ga araha kuma ga sauƙi, siyan nagari an ce kuma mai da kuɗi gida. Manoma ga damar ku sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya.
Ga Al-Yusra,
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra,
Waraka ta zo kowa ya zo.
Ga Al-Yusra,
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, Ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabban magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.